اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المسلم سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yau muna 27 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da yau muna 19 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci namu mai albarka na Jami'a Abubakar Siddiq, mun saurari huɗuba daga bakin malamin mu Sheikh Ali Dan Abba, wanda malam yau ya mana magana akan muhimmancin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. A taƙaice malam, wannan huɗuba ta mu ta yau akan me take tunasarwa?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To wannan huɗuba, kamar yadda ka ambata, ta kalli haƙƙin musulmi ne akan ɗan uwansa musulmi, wanda muna zama a zamantakewar mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗora mu akan tsarin yadda rayuwar mu za ta inganta, mu samu ƙaunar juna ko mu zauna lafiya. Daga cikin waɗannan shine ya kawo abubuwa guda biyar, ya ce haƙƙi ne na musulmi akan musulmi. A duk lokacin da ya maka sallama, ka amsa masa wannan sallama tasa. Sannan idan ya gayyace ka, ka amsa gayyatarsa da yake yi, wanda yanzu da yawa gashi nan ko daure dauren auren yana daga cikin haƙƙi. Ga walima mutane ba sa zuwa. Sannan haka idan ba shi da lafiya, manzo Allah ya ce ku je ku duba wannan larura tasa, ku gaishe shi. Haka idan ya atishawa, to yana yin atishawan nan ya ce alhamdulillah, akwai gaisuwa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna, wanda zai ce yarhamukumullah, sai shi kuma ya amsa yahdikumullah wa yuslihu balakum. Wannan dai yana daga cikin haƙoƙi. Sannan haƙƙi na biyar shine idan Allah ya sa ya mutu, wato ya rasu, to lalle a raka jana'izarsa. Ashe wannan sai ya nuna hatta bayan rasuwarsa, ba daga rasuwar ne haƙƙin ya faɗi ba, a'a, bayan rasuwar tasa ba akwai wani abu da yake nema wanda za a yi. To da yawa yawa mutane sun watsar da wannan alkhairan da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya isar da wannan sako domin samu daidaito da fahimtar juna da zaman lafiya. Kuma haka taimakekeniya yana daga cikin wannan haƙƙin. Sannan idan duk ka rasa me za ka yi, to shari'a abin da ta nuna, mutane ka kame daga cutar da su. Don haka ka kame daga wannan sharri, kar ka yi musu hasara, kar ka yi dunga musu jiji da kai, kar ka wulaƙanta su, kar ka zage su. Hannunka ya kukuta daga abin da ya shafi dukiyarsu ko kuma rayukansu, haka mutuncinsu ya tsira. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa haramun ne jinin musulmi, haramun ne dukiyarsa, kuma haramun ne mutuncinsa, kar a taba. Wanda wannan abun gaba ɗaya mu a cikin rayuwar mu ta musulmai, sai wanda Allah ya tsirar da shi. Mun bai mun lalata zamantakewar mu, muna ta cutar kanmu. To mu dawo da yanda tsarin shari'a ta nusar da mu, mu dawo kamar yanda magabatan mu suka nuna mana. Wannan ne zai kawo mana tsaro, ya kawo mana alkhairi, ya dinga bai baibaye mu ta ko ina da izinin Allah. Amma in ba haka ba, to za mu yi ta tsalle wuri ɗaya, kullum muna ganin kamar za mu fita, za mu fita, kuma mun kasa fita daga cikin musibu da bala'ai. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da
Amin, insha Allah.